Alasan Kwalle ya bankaɗo wani sirri a kan 'yan matan Kannywood. Shugaban ƙaramar hukuma ya tsallake rijiya da baya a Jigawa. Daɗaɗɗen jarumi a masana'antar Kannywood wanda ya kwana biyu ana damawa da shi a masana'antar, wato Alasan Kwalle, ya bankaɗo wani sirri a kan wasu 'yan matan masana'antar Kannywood, cewa wasu 'yan matan Kannywood da suke tururuwar shiga masana'antar a wannan lokacin ba don Allah ko kuma don sana'a suke shiga masana'antar ba, suna tururuwar shiga ne kawai saboda wata buƙata ta ƙashin kansu. Tabbas a yanzu dai matan da ke cikin masana'antar Kannywood ba za su ƙirgu ba, amma wataƙila za a iya ƙirga adadin mazan da ke cikin masana'antar, saboda kullum ta Allah mata ne ke tururuwar shiga masana'antar ta gabas, ta yamma, ta kudu, ta arewa, ta ko'ina mata ne kawai ke fitowa suna shiga masana'antar. Kafin namiji ɗaya ya shiga Kannywood sai mata 100 sun shiga. To wannan magana dai ta Alasan Kwalle cewa yawancin waɗannan 'yan mata da suke shiga Kannywood ba don sana'a suke shiga ba, don wata buƙata ta daban suke shiga. To ita wannan magana an daɗe ana yin ta, ba tun yanzu aka fara ba. To amma za ta fi zama mai mahimmanci kuma za a fi gaskata maganar idan za ta fito daga bakin irinsu Alasan Kwalle. Domin Alasan Kwalle yana cikin sahun farko na jaruman da suka fara yin acting a Kannywood. Sannan kuma shugaba ne shi, jagora ne shi a cikin masana'antar. Don haka maganarsa akan masana'antar abar da za a yi la'akari ce, abar dubawa ce, sannan abar yadda ce. Abin da dai wasu ke fassara wannan magana shine yawancin 'yan matan suna shiga Kannywood ne ba don komai ba sai don karuwanci, wato ta hanyar da da zarar an saka jaruma a fim ɗaya, biyu, uku, manyan mashahuran 'yan iska na duniya za su iya ƙyalla ido su ganta. Daga nan sai su nemi haɗuwa da ita. Kwatsam sai kaga jaruma daga shigarta Kannywood amma ta mallaki dan ƙaririyar mota ta sama da naira miliyan 100. Mafi akasari idan jaruma ta shiga Kannywood a matsayinta na wadda ba a santa ba, to idan aka sata a fim ba wani kuɗin kirki ake biyan ta ba, saboda taimakon da aka yi aka sata a fim ɗin tunda ba a santa ba. Don haka idan an sata a fim ɗin za ta samu suna kuma za a santa. Shi yasa ba wani kuɗin kirki za a biya ta ba, sai dan abin da bai taka kara ya karya ba. Amma duk da haka sai kaga jaruma ba ta fi wata ɗaya, biyu ko uku a cikin masana'antar ba, amma ta mallaki dan ƙarerriyar mota da dan ƙarerriyar waya. Alhalin jarumi namiji wanda ya sama da shekara 20 a cikin masana'antar yana gwagwarmaya, yana faɗi tashi, ko rabin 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 wannan mota bai mallaka ba. To jarumi Alasan Kwalle dai a halin yanzu ya sake dawo da wannan magana a wata hirarsa da shafin RFI Hausa, duk da cewa Alasan Kwallen a dunƙule ya kawo maganar.
Da yawan jaruman da suke shigowa cikin masana'antar, musamman mata, mafi yawansu za ka ga ba wato shigowa suke da zummar sana'a ba, kawai wani abu ne na fashion ko kuma wata hanya da za su iya samun damar kai kansu inda za su samu kuɗin da ba lallai ne su same shi a cikin masana'antar ba. Sunana Alhassan Aliyu Muhammad Kwalle, wanda aka fi sani da suna Baƙin Wake, da dai sunaye ga su nan, su Kawo Ɗan Juma, su Kawo Bala dai da makamantansu.
Alasan Kwalle dai a cikin fina-finai kowa ya san shi ba ƙaramin mayan kuɗi ba ne lamba ɗaya, sannan kuma yana da kafewa da dagewa akan duk wani abu da yake ra'ayinsa. To an tambaye shi shin wannan ɗabi'a tasa da yake nunawa a cikin fim a zahirin gaskiya ma haka yake? Ga kuma abin da Alasan Kwallen ya ce akan wannan tambaya.
To, a kai tsaye wannan alaƙoƙi da ka tambaye ni zan iya cewa babu su. Amma dai ka san har kullum shi duk mutumin da aka ce jarumi ɗan wasan kwaikwayo. To kwaikwayar halayya da ɗabi'un mutane kake mai kyau ko mara kyau domin ka nusar da mutane ko kai musu wani nuni akan wani abu da ake son a ga a gane. Amma dai gaskiya ba wanda zai ce baya son kuɗi, ba kuma wanda zai ce baya iya kafiya akan wasu abubuwan. Amma dai gaskiya a zahirin gaskiya ba haka ba ne ba, kawai yanayin aiki ne yake mai da ni haka.
Yawanci ba a ganin Alasan Kwalle a fina-finan Two Effects, wato na kamfanin Sani Danja da Yakubu Muhammad. Sannan ba a ganin Alasan Kwalle a yawancin fina-finan Abubakar Bashir Mai Shadda. Alasan Kwalle ya yi ƙarin bayani Akan dalilin hakan.
Lokaci ne babu. Amma inda lokaci yayi za a gani.
Amma wasu na zargin cewa akwai wani abu a ƙasa, shi yasa baka fitowa a fina-finan waɗannan kamfanoni.
To, wannan wallahi ni ba ma kamfanin su Two Effect ko Mai Shadda da kai magana ba, ni a Kannywood gabaki ɗayanta ba ni da wani mutum wanda muke da wani wata matsala da shi. Kawai duk kamfanin da ka ga ban samu damar shiga na yi aiki ba, to in ka je a baya za ka ga na yi. A yanzu kuma ya danganta da nawa lokacin. Idan an gayyace ni a lokaci zan yi, ba ni da lokaci ba zan bar aikin wani in shiga na wani ba.
Ya alaƙarka take da sauran jarumai a Kannywood?
To ai alaƙata da sauran jarumai ina ganin wannan su ya kamata ka tambaya. Amma dai kamar yadda na gaya maka, ni alaƙata da kowa, mazansu da mata, duk kyakkyawar alaƙa ce, saboda in ka cire su Mai Unguwa Malam Ibrahim Mando da su Shehu Hassan Kano, to duk da ire-iren wa'annan rukunin, duk wanda ka gani ni ɗa ne a wajena ko ƙani.
A tunaninka da kuma hangenka, mene manyan matsalolin Kannywood?
To, matsaloli suna nan birjik. Amma dai mafiya yawan babbar matsalar ita ce bata wuce irin yadda mukan gudanar da su kansu fina-finan ba. Domin Allah yawa wannan masana'anta tamu arzikin wasu daga cikinmu, mutum ɗaya za ga zai iya yin fim na miliyan 10. To inda a ce za a dunƙule a iya samun duk mutumin ɗaya da zai iya fim na miliyan 10, miliyan 20 shi kaɗai. A ce to su wa'innan masu wannan ƙarfin za su haɗu su biyar, su haɗa miliyan 20 20, su ce za su yi fim ƙwaya ɗaya. To na yi imanin babu inda ba zai je a duniya ba. Na farko kenan. Na biyu kuma, wato da yawan jaruman da suke shigowa cikin masana'antar, musamman mata, mafi yawansu za ka ga ba wato shigowa suke da zummar sana'a ba. Kawai wani abu ne na fashion ko kuma wata hanya da za su iya samun damar kai kansu inda za su samu kuɗin da ba lallai ne su same shi a cikin masana'antar ba. Su kuma mazan su ba a cika samun wannan abun a wajensu ba, amma da yawa su idan sun zo, su kuma buƙatar su kawai a gansu, su yi abota da waɗanda da suke ganin sun fi ƙarfinsu, su zama yanzu abokansu. To irin wannan 'yan matsalolin su ne namu na cikin gida, suna nan ire-iren waɗannan abubuwan da yawa. Amma matsala da ta shafi harkar kasuwa, na yi imanin a halin yanzu da ake ciki, duk wanda ya abu mai kyau to ba ma sai ya yi talla ba, za ka ga ana bibiyar shi.
To waɗannan matsaloli ta yaya kake ganin za a iya magance su?
To ai ba wani wanda zai zo daga waje ko gwamnati ko wani attajiri ya ce zai gyara mana wannan masana'antar. Mu ɗin dai da muke cikinta, mu ne za mu dubi Allah, mu kuma dubi halin da ƙasa take ciki, mu gode masa, mu gode wa Allah, saboda a halin da ake ciki yanzu kowa fafutukar ma yanda zai samu abin yi yake. Mu kuma cikin hukuncin Allah, tun ba a san abin, tun ba a fahimci abin ba, haka muka ta dagewa da tsangwama da zagi da cin fuska da cin mutunci, har Allah ya kawo ashe harka ce wacce take ta arziki. To mu ɗin dai mu ne dai za mu kalli abin da yake damun mu, mu gyara, wanda kuma ina ganin gaskiya da wuya.
Menene saƙonka wanda za ka rufe da shi?
To abin da zan rufe da shi bai wuce in gode wa masoya masu bibiyar kallon fina-finai na ba, kuma in yi fatan ko kuma kafin fata in nemi afuwarsu, don na sani sau da yawa akwai abin da zan iya fitowa su ji bai musu daɗi ba, misali na taka role. Kuma su taya mu da addu'a yanda muka ɗauko harkar nan lafiya, fata na in gama da ita lafiya.
To wannan kenan. A wani labarin kuma, shugaban ƙaramar hukuma a Jigawa, wato ciyaman na local government, ya tsallake rijiya da baya bayan wani mummunan hatsari da ya ritsa da shi. Kawai Allah ne da kwanansa a gaba, amma da tuni sunansa ya canja, an fara kiransa da suna marigayi. Mummunan hatsarin motar da ya faru a jihar ta Jigawa kai tsaye ya yi sanadin mutuwar mutane ɗai-ɗai har mutum bakwai, yayin da shugaban ƙaramar hukuma na Kafin Hausa wanda hatsarin ya ritsa tare da shi ya tsira da ransa.
Amma dai ya ji munanan raunuka a jikinsa. Wannan mummunan al'amari dai ya faru ne da misalin ƙarfe 9:45 na dare, wato 10 saura kwata, a kan hanyar Malam Madori zuwa Haɗeja, inda motar Toyota Starlet da wata Mercedes-Benz GLK suka yi mummunan karo. Waɗanda abin ya faru a gabansu sun ce motar Toyota Starlet tana ɗauke da fasinjoji ne waɗanda motar ta ɗauko su daga Haɗeja zuwa Malam Madori. A kan hanyar ne motar Toyota ɗin ta yi arangama da wannan motar GLK ɗin, wato Mercedes Benz, yayin da ita motar GLK ɗin shugaban ƙaramar hukumar ne a ciki tare da shi da direbansa, wato suna kan hanyarsu daga Gumel zuwa Kafin Hausa a dai cikin Jigawa. A nan take, a daidai lokacin da hatsarin ya faru, fasinjoji shida daga cikin Toyota Starlet a nan take suka riga mu gidan gaskiya. Sannan shi ma direban da yake tuka shugaban ƙaramar hukumar a cikin GLK a nan take shi ma ya rasu. Shi kuma ciyaman ɗin, wato shugaban ƙaramar hukumar, daga nan kai tsaye aka garzaya da shi zuwa asibiti domin a ceto rayuwarsa, domin ya ji jiki, ya jigata, ya fita gaba ɗaya daga hayyacinsa sakamakon munanan raunuka da ya samu a dalilin hatsarin.